Ne a ranar 5 ga watan 12 2005, a ranar Talata, a ranar da bayan sallar asuba shi ya umarci malamai guda biyu da ɗan rakiyarsu, wato Malam Aliyu Muhammad, shugaban markazi, da kuma Alaramma Ahmad Muhammad Modibo, shugaban tsangaya, da rakiyan Malam Rabiu Khalid, cewa su je gida inda nake. Shehi ya ce su je su ɗauke ni, su gaya mini in je in ɗauko masa Hadi, wato in ɗauko masa gawan Yaya Hadi da Dr. Hadi daga mortuary na Teaching Hospital da ke nan Bauchi a wannan rana. To sun gaya mini, mun tafi, mun zo da Yaya Hadi nan gida, kuma na ajiye shi a inda zan ajiye shi inda ya kamata. Na hau sama yadda da gidan yake, gidan shehi akan bene ne. Na wani sami shehi, na ce mun iso. Kun iso baba? Na ce mun iso. To yanzu ina za mu sa Hadi? Shehi ya tambaye ni haka. Na ce akaram kalla a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Saboda shehi da na faɗa uba ne, malami kuma murabbi. To yadda ya tarbiyance mu, ya tarbiyance mu ne akan mu gaya masa gaskiya, kuma in ya tambaye mu shawara mu ba da shawari. Yake ci yana cewa, baba kai yaro ne yanzu, shekarunka ba su wuce sha kaza ba, kar ka yadda ran da zan ce me shawari ka ce mun sai yadda na gani, ku ba ni shawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cikin sahabbansa akwai yara, ku ba ni shawari. Tambaye ni ina za mu sa Hadi, na ce a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Na ce a makarantar yara. Ya shiru ɗan da ke kai kaɗan, sai ce to bismillah mu je. Sai muka sauko daga saman bene, wanda makarantar yaran cikin gida ne, a nan cikin gidan, a lokacin nan ne cikin gidan. Wannan makaranta tana yamma da masallaci, tsohon masallaci shi. Ka sauko muka shigo, shi ya tsaya jikin window da ke ɓangaren gabas. Na tsaya a gabansa, ya ce mun, baba ka tako daga inda kake zuwa nan ya kai saɓi nawa, wato mita nawa? Na taka ta gefe, na ce ya kai mita 3 ko da rabi. Sai mini ishara da carbin da ke hannunsa, ya ce baba in na riga ku kusa ne a nan, shi kuma Hadi kusa shi a inda kake tsaye. To daga wannan ne tarihin wannan wuri dangane da wasiyan shehi ya faru. Kuma Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ƙara masa daraja. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya gode wa shehi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode masa.
A nan muna kallon wasu kaburbura. Menene tarihin wa'innan kaburbura?
To anan waɗannan kaburbura da suke nan, kaburbura ne guda huɗu wanda aka yi su. Sai ya ce ga yadda za a yi bayan ya tambaya in akwai wuri. Kabari na farko dai daga nan gabas shine kabarin Yaya Hadi, wanda abin da ya faru ya faru ya jawo kuma tarihin wannan waje. Kabari da ke biye da shi shine kabarin Malam Ahmad. Shi ma bayan wafatin Yaya Hadi shekara ɗaya ta biyu, shi ma ya accident nan a hanyar Gombe kusa da mararraban Jitar, ya yi kusa da Bauchi. Sun fito Gombe za su dawo gida, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi ya tambaye ni akwai wuri? Na ce akwai. Akwai wuri yamma da Yaya Hadi. Ya ce to mu sa shi a wurin. Kabarin da ke biye na uku da na huɗu, kanwar Dr. Hadi Yaya Hadi ne, Hajiya Aisha, wacce muke cewa Hajiya Yalwa. Ita ma ta fito daga Adamawa inda take aure, ta yi kusa da can, ita ma suka yi accident, Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma shehi yana Katsina ita rasuwarta, muna magana a waya, an na ce masa muna roƙo akwai sauran wuri ta yamma ko za a sa Yalwa a wurin, ya ce a duba in ba za a tsare mun wurina ba. To aka duba wannan wuri, ya zama ba za a iya tsare wurin da yake farko daga gabas ba. Har ita da jaririyarta muka sa su, su ne yanzu kaburbura guda huɗu. Yau kuma Allah ya kaddara ga mai wurin ya zo. Allah ya ƙara masa daraja. Wannan shine tarihin wannan wuri a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallo da ziyartar mu,